Dandalin Masoya. Yau wata waƙa zan rera, ina ma da murya. Kada da je na yi wasu ce ko kuka nake, amma dai da na ce mata suna suka tara, a cikinsu wace ce ba zan ƙarasa ba, balantana kwaɓata ta yi ruwa. Ma'anar wannan shine, wato a cikin fage na soyayya akwai inda ake karɓar soyayya, akwai inda ake ƙwatar soyayya. Kada ki ɗauka kina da wasu abubuwa da automatic ne soyayya ki za ta fita watanta. Mata suna suka tara, a cikinsu akwai wata zuciya take karɓa a matsayin ita ce Zara. So da haka lokacin da zuciyar wani ta karɓi wata a matsayin Zara, kada ki kokawa ta fili domin karɓar wannan muƙamin. A'a, ki bi shi a hankali, ki gane me Zaran nan ta samu Zara da ita, menene ya mai da ita ta daban. Wannan zai taimaka miki gurin samun sauƙi a soyayya. Kada ki ɗauka cewar duka mace mace ce, kada kai gangancin ɗaukan cewar wai duk mace mace ce. Wallahi ba haka ba ne. Wallahi ba haka ba ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fifita wasu akan wasu, kuma fifiko ne da ba wani aiki suka yi ba. Ya faɗa a cikin littafinsa mai girma yake cewa ko a cikin manzanninsa, tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, a ciki akwai wanda ya ba littafi cikin manzanni, akwai wanda Allah ya fifita akan wasunsu. Wannan ba wani abu ba ne, kuma wannan fifiko baya amfani da iya zahiri na appearance ne, ko kuɗi, ko gogewa, ko ilimi, ko wani abu na rayuwa. Wataran za ki ga maɗaukaki yana son wacce a ganin ki makaskanciya ce. Da yawan matasa mata suna samun kansu a cikin ƙunci da damuwar me wane ya gani a gurin wance wacce ba ni da shi, me yasa wane yake kula wannan. Zuciya ba kasafai ake koya mata wa za ta so ba. Wataran idonta irin ido ne irin na duniya, a tsakakka yake. Wallahi za ta ɗauko ko me take so sai ta kai shi ne kanta, in ta gani wataran sai ta jefar da shi ta ce ba shi ya cancanta ba. Lokacin da mijinki ya tsinci kansa a cikin soyayya, ko saurayinki, ko wanda ma ba saurayinki ba, kika riske shi yana soyayya da wata, kada ki kalle ta a wulaƙance ko rashin isa. Kada kuma ki zaton shigowarki za ta mai da ita banza ko za a kore ta ko kaɗan. Wannan wani karatu ne wayanda suka auri mai mata za su gaya muku shi. Da yawan lokaci sukan ga kamar sun samu wata ɓagas, ga wani da matarsa bata iya komai ba, su je su daki jikinsu da ɗanyen kara da sa ran wai darajarsu za ta zo ta ƙololuwa. Ba haka abin yake ba. Shi ya saka mata mu ɗauka wannan magana ce ta gaskiya. Mata suna suka tara, kowace zuciya akwai Zara a gurinta. Ku yi taka tsantsan gurin kwatanta kanku da wasunku. Ku yi taka tsantsan gurin ɗaukan wasunku for granted. Wallahi tsintsin da wani ɗan hakin da ka raina sai ya zo ya tsokane maka ido. Da yawa sun yi aure, gogaggu ne, ko sun shiga soyayya, gogaggu ne masu capacity, amma wasu gama garin yara sun relegating ɗinsu, sun ɗora su a wani keken ɓeran da suna ji suna gani suka gudu suka bar masoyi. Mu ɗauke shi ta wannan fuska. Duk lokacin da wata alaƙa ta haɗa ki da wani namiji, da farkon farko ki fara karanta ta ina wanda wacce ta shiga ransa ta bi ta shiga, sai ki ga toshe gun zaki ko ke ma shiga zaki. Sannan ki tunanin ba shi dama na mu'amala da kowacce, mai yiwuwa akwai varieties. Kai, akwai namijin fa da ƙazanta take burge shi. Wallahi akwai namijin da za ki ga natural abu ya fi burge shi. Ke ɗin da kika sha kwalliyar sai ki ga wataran ƴan wanke wanken ku ta fi masa diri da kyan da yake kallo. Akwai kyan da ma shaiɗan ne yake ƙawata shi. Shi yasa Bature a gogewarsa yake cewa "Beauty is in the eye of beholder." Shi kyau a idon mai kallo yake. Ba wai kyau yana nan na zahiri ba. Tabbas 'yar uwa mai albarka, akwai kyau na gaske. Akwai kyan da shi ne siffar kyau. Kowa ya ga kaza ya san abu ne mai kyau. Amma akwai kyan da zuciya take gani, wanda kuma zuciyar kowa akwai abin da take kalla ya mata kyau. Haka nan za ki ga wata ta kai kyau, amma wani za ki ji daidai da ƙwayar zarra bai taɓa jin yana ƙaunarta ko ta burge shi ba. Haka za ga wata kuma kamar a yanka a ɓoye wuƙar. Amma za ki ga kuma wani da yawa ma, ki ga wasu da yawa za ki mamaki yadda wata ta auru ko yadda wata take tara masoya. To kada ki tara kanki, kada ki gwada kanki da kowa, kada ki shiga kuma cikin damuwa na ganin wai idan wani ya so wata bayan yana da ke ko kuma yayi wani abu makamancin wannan, ya fifita ta ne a kanki. Soyayya a gurin mata fifiko ne, amma a zahiri zuciya ce take jujjuyawa, take zuwa inda wataran mai ita ma ba nan yake so ya je ba. Akan haka mu bibici wannan abun, mu gane cewar zancen gaskiya akwai wacce in kika kalla kin san ta fi ki.
Sannan zancen gaskiya, a kowace in kika kalla kin san karɓuwa ce a zuciyar namijin kawai. Ki ƙyale ta ta sha'aninta, ki ɗan nemi gurbin da za ki naki sha'anin, a juri kai ruwa rafi. Idan da gaske kike, wataran za ki ba su ruwa, za ki ba su mamaki. Akwai abin koyi kyakkyawa a cikin matar babban gida na Aisha. Ta samu wasu sun shigo rayuwar ma'aiki da yawa, amma haka bai maida ta baya ba, sai dai kuma fitar da darajar ta ma da yi. Ashe dan ya so wasu baya nufin ya fifita su a kanta kenan. Mata suna kuka tara, in ji dandalin masoya.